Wannan yanke wa Shehu shi ya yanke wa kansa. Bai yi wa kowa jafa'i ba. Duk wanda yi wa Shehu jafa'i, ba a taɓa jin da ya Shehu ya zagi wani ba, ba a taɓa jin ya koshi wani ba. Kaji Ahlus sunna na gaske kenan. Shehu bai taɓa zagi ba, bai taɓa koyar da zagi ba. Kuma babu wani mahalukin da zai ce ya taɓa jin wata mummunar kalma ga ta Shehu, ko a rubuce ko a magana ga wani, in dai ba shaidanu ba, makiya addinin Allah da ya ta jawo su suka shiga addini, ko wanda shine aikin. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, kuma haka ya koyar. Ba a taɓa jin zagi ko jafa'i daga bakin annabi zuwa wani ba, ba a taɓa yi ba. Duk jafa'in masu jafa'in da suka yi wa annabi da kuma suke yi, annabi bai kula ba. To haka Shehu. Saboda haka mu mabiyan annabi, mu Ahlus sunna wanda muke tare da Shehu, to haka ya kamata mu zama. Ka gani, shi fa ya tabbatar an ma jafa'in, jafani aljaf mai jafa'in, amma ni walan ajaful akhilla. To kai ma ko ka tabbatar an ma jafa'i, an zage ka, kakkai jafa'i, kakka zagi kowa. Shi ne kawai koyi, shi ne shiga da'irar Ahlus sunna. Don ba wani wanda zai kawo mana wata huɗu ba ko wani wa'azi na manzo Allah ya zagi wani. Ba a taɓa ji ba, bai taɓa zagi ba, bai taɓa kushe ba. To idan malami ya ce wa zagin wani zai zauna ya yi, ko raddi zai zauna an zage shi ya yi, to bai ka zama Ahlus sunna ba, ya kauce wa sunnan manzon Allah. Saboda haka muna jan hankalin yan uwa masu wa'azi, a daina zagi, a daina cin mutunci, a tsaya a koyar, a isar da saƙon manzon Allah Idan Allah ya zaɓe ka, ka zama ɗan aiken ɗan aiken Allah, akwai matsayin da ya fice wannan?
sallallahu alaihi wasallam. Babu.
Sai mu gyara kawai ƙoƙari bayan Allah su gane Allah, su gane addinin Allah, su san martaba ta manzon Allah, don a rayu lafiya, a mutu lafiya, a tashi lafiya, a gamu da Allah lafiya. Wannan kuma baya yiwuwa sai an bi hanyar manzon Allah, sai an yi haƙuri.
Ariqtu.
Shehu ya ce na rasa bacci a cikin dare na.
Wa namal aqrabuna.
Maƙota makusanta kuwa na kusanta na sun yi bacci.
Muhayyaman.
Ni ko ina ainihin mai ainihin kafa hema, ina mai farke a cikin hema. Mu cikin hemomi duk an yi bacci.
Samiri suduri.
Abokan hirana cikin wannan daren, ko abokin hirana a cikin daren, su ɗuri sadarori na cikin yaban maza Allah.
Fawqa bidil mahariki.
A burbushin fararen nan na takaddu na ta rubutawa. In kai in dawo in rubuta, in rubuta, sai in karanta su, da su nake hirar. Amma abokai a hemomin mu da san bacci. Hema ce ko a Mina ko a Arfa ko a ina, duk dai hema, duk mazauni ma dai, a gida ne, a ina ne dai, duk makusanta na sun yi bacci, amma ni ina farke, ina ido na biyu, ina hira da kuma abokin hira ta shine takarduna da nake rubutun yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ukhadibu khairan nasi.
Ina mai magana da hira da fiyayyen mutane.
Sirri.
Shine sirri na.
Wa markazi.
Mafakata, headquarter na, wani alkhairu na duka.
Giyasi.
Shine kuma giyasi, taimako na, shi Annabi Muhammadu.
Wa tursi fil waga.
Shine kuma wato tursi na, wato garkuwa na a cirkokin nan na yaƙi.
Wal mada'iqi.
Da makuntata ta gamuwa da makiya da makamai, shine garkuwa na.
Yuqarribuni haqqan ladayhi.
Yana kusanta ni Annabi Muhammadu zuwa gare shi haƙƙan, haƙiƙanin kusantawa.
Fa ansani bi nuri yadi'u lil qalbi.
Sai kuma yakan biyantan mun bayan ya awwalantan mun da kusantawa, sai yakan biyantan mun binurin da wani haske.
Yadi lil qalbi kull raqa'iqi.
Da yake haskaka dukkanin ilmai na raƙa'iƙu na ladunnai na hadara Allah lil qalbi ga zuciyata. Abin da yake nufi a nan, Annabi Muhammadu ya kusanta, yana kusantar da ni haƙiƙanin kusantarwa. Don haka kai za ka ga masoya a ce Allah ya ƙara kusanci.
Samun kusanci da manzon Allah, to sai Allah da manzon Allah kawai. Sai manzon ya so ka, ya ja ka, ya kusantar da kai, kake samun kusanci. Allah ka sa annabi ya daɗa kusantar da Da ya kusantar da ni haƙiƙanin kusantarwa, na zama cikinsa.
Amin.
Shi sa ya ce maka haƙƙan. Sai ya biyanta mun da bani wani haske. Ya an yi hazaful hamzati ne lil wazani. Wannan hasken yana haskaka kullum raƙa'iƙi, dukkanin ilimai raƙa'iƙai, iliman da ba su cikin takarda, ilimai ladunniyai, lilkalbi, a cikin zuciyata kakaf. Sa ilimin su Shehu shukuran. Allahu akbar.
Shehu.
Na'am.
Fasirtu bihi atwil maqamati.
Sai na zamanto da ainihin manzo Allah da baiwar da ya min ina nannaɗe makamai.
Rahilan ila Allah.
Ina mai tafiya zuwa Allah.
Rabbin nasi.
Ubangijin mutane.
Mu'til khawariqi.
Wannan da yake ba da a baye-baye masu keta al'ada shine Allah Tabaraka wa Ta'ala.
Wa inda hishal aqtabu.
Idan ƙuduban Allah suka gigice.
Yawman.
Ɗaya rana.
Bimashhadin.
A mashhadi na halara Allah.
Falil waslu.
Ni ko saduwa ya tabbata gare ni da manzon Allah, babu gigicewa, na samu usuli da Allah, na kuma usuli da gane manzon Allah, ba ni ba gigicewa.
Wattamkinu.
Na samu kafuwa kuma a cikin hadarar Allah.
Min fadli khaliqi.
Wannan kuwa na same shi ne daga faralan nan na mahalicci na, shine Allah.
Sara sirru.
Amma wasu mu duk sun gigice, sun ruɗe, sun rasa gane ina za su je, kuma ɗan numfashin halara ne kawai. Saboda haka sirri na Allah sai yana su Cikin sirri na zuciya da ƙirji na kenan.
Fi sirri. Fakulli sirruhu.
Duk ina dukkanina sai na zama sirrin na Allah.
Biyumni rasulin.
Na samu haka ne lokacin manzo na Allah, shine Annabi Muhammadu.
Qati'in lil ala'iqi.
Shi ko annabi mai yankewa ne ga dukkanin waɗansu alaƙoƙi da suke raba bawa da Allah.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Salatan biha.
Salatin da ita ne nake ɗaukaka.
Asmu. Ala kulli fa'iqi.
A bisa dukkanin wani mafifici.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Salatan taqini sharra.
Salatin da take tsare ni dukkanin sharri.
Min kulli tariqi.
Na daga dukkan mai hudowa da daddare da sharri, albarkacin salatin nan Allah yana tsare ni daga barinsa.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Salatan taqini sharra.
Take tsare ni dukkanin sharri.
Min kulli tariqi.
Na daga dukkan mai hudowa cikin dare da sharri.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Biha ad-dahr sabqi lil ula kulla sabiqi.
Da albarkacin salatin nan ne ga annabi rigaye na yake tabbata zuwa ainihin ɗaukaka ga dukkanin wani maɗaukaki kowanne yake marigayi gare ni.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Salama muhibbin.
Gaisuwa na masoyi shine ni ya.
Shaffahu al-hubbu ashiqi.
Soyayya ya lulluɓe shi halin kasancewarsa yana mai shauƙi ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Salama khadimin.
Gaisuwan nan na khadimi nasa shine ni Inyas.
Darrahu alwajdu wamiki.
Da ƙwanƙona na soyayya na zuciya darrahu ya cutar da shi, ya niƙar da shi, wa miki halin kasancewarsa kuma yana mai tsananin shauƙi da soyayya ga manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi ma al'al kirami.
Salati tabbata gare shi da alayensa masu girma.
Wasabihi.
Da sahabbansa.
Salati alaihi dahara aqwa.
Yace salati na zuwa manzo Allah matuƙar zamani shine aqwa awasa'iqi, mafi ƙarfin wasuƙoƙi na, amintattun abubuwan da na amince na nutsu da su suke sadar da ni zuwa manzo Allah.
Harful kaf. كفاني على الإلات أني سالك بحب لمن ينفيه فهر ومالك، لكل فتى حب وقصد ومفخر، وإني لحب الحاشم الدار مائك.
Nasiku.
لكل فتى حب وقصد ومفخر، وإني لحب الحاشم الدار ماسك. فشغلي مديه المصطفى ووداده سبيل الذي ما عشت إني سالك، عليه صلاة الله ثم سلامه يدارك المولى وقرني أدارك، عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب حدا وتداركوا. حرف الكاف.
Kafi Shehu ya ce
كفاني على الإلات.
Ya ishe ni a bisa illoli nawa.
أني سالك.
Cewa dai ni mai shiga ne, mai haɗuwa ne.
بحبي لمن يميه فحر.
Cikin soyayya ta ga wanda ƙabilar Fihiru wa Maliku da ƙabilar Maliku bin Nadari suka tare shi.
ومالك.
To wannan cewa ni ina cikin zirin masoyan ɗan ƙabilar Fihiru da Maliku shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to kafani alal illati, ya isa mu komai a bisa duk wani illoli da wani uzuran duniya da lahira. Cewa ni ina cikin zirin masoyan Annabi Muhammad ɗan ƙabilar Fihiru da Maliku da Nadaru, to wannan ya ishe ni. Duk wani abin da yake wani illa ko wani uzuri mai dakatarwa ba na shakkarsa, saboda ina cikin masoya manzo Allah.
لكل فتى.
Ga dukkanin wani mutum mai daraja akwai hubbun abin so nasa, soyayya ba kowa yana da abin da yake so.
وقصد.
Da nufi, kowa yana da nufinsa. Wani kawai shi kuɗi yake so, kawai shi ne isarsa. Wani kawai mota yake so, kawai ya hau mota yawwa, abin da yake so kenan. Wani kuma lantana, ga su nan dai. Kowa zaka gani duka halitta kowa akwai abin da yake so. Allah bai zuciya ya bata ba komai ba, sai dai Allah ya taimake ka ya zama annaba kake so. Allah ka taimake mu kuma ka ƙara taimakon mu.
آمين.
Likulli fatan hubbun wa qasdun, da kuma nufi.
ومفخر.
Kowa da manufarsa. Wa mafkharun, da ma'alfaharatarsa. Kowa da akwai abin da yake alfahari. Wani shi alfahari yake shine dan gidan suwa ne, eh babana ne, duk gari an san shi. Wani alfahari yake kuma shi su ne da sarauta kaza. Wani kuma alfahari yake su ne kamfaninsu ne. Gashi nan dai kowa akwai wani abin da yake a ransa da shi yake yin alfahari. To bari mu ji na Shehu gwanne ne.
وإني بحب الحاشم الدهر ماسك.
Ni ko masiku hakika mai rikon a hubbu ne, mai rikon kasadu ne, mai rikon mafharu ne a matuƙar zamani.
بحب الحاشم.
Hubbil Hashimi, da soyayyar Bahashimin dangi. Duk abin da wani zai riƙa yake so, ko duk abin da wani zai yi alfahari da shi, ko duk abin da wani zai yi nufi ya ce shi ke so ya samu, to ni nawa duka na tattara shi cikin riƙona da soyayyar manzon Allah. Allah kai mana haka.
آمين.
Annabi ya ishe mu.
آمين.
Wallahi an huta, ba rigima, ba tashin hankali, ba ciwa-ciwa, ba damfara, ba wulaƙanci. Inda an riƙe annabi an huta. Allah ka cika zukatanmu da manzon Allah, ka raba mu da sharrin duniya da duniya.
آمين.
Albarkacin manzon Allah. Allah ka bar mu da annabi.
آمين.
Allah ka girmama mu da annabi. Na'am.
فشغلي.
Shehu ya ce shuguli na, ma'ana abin da ya shagaltar da ni nake yi.
مديح المصطفى.
Shine yaban nan na Bashimin dangi.
ووداده.
Da kuma soyayyarsa. Wa wudaduhu sabili. Mubtada da yaban mazala shine soyayyarsa, kuma shi wancan mubtadansa Shagali na mubtada, labarinsa madihul Mustafa. Sabon mubtada da habari kuma wudaduhu sabili. Yabansa shine tafarki na da nake bi, duk wanda ya so zai same mu kan yaban manzon Allah. Annabi kawai. Annabi kawai kullum. Ko Shehu na raye ba abin ji sai bai ban annabi, baitoci kawai. Ko me Shehu yake ciki, ko me ake ga masu baitoci kawai. Wani lokacin kana gana, ana gana da Shehu, ana yaban annabi, kai da kake zaton kana ta gana da Shehu, Shehu yana ta kuka, shi baitocin can yake ji na manzo Allah. Kai kuma in ka zo shi ko annabi kawai. Yawwa, wudaduhu sabili ma ishtu.
إني سالك.
Ni kuma matuƙar dai na rayu, ina nan ina zama salikun mai shiga hanya ta soyayya annabi da yabansa. Haka Shehu yake, kuma ya ƙara rayuwarsa a haka har ya koma ga Allah a haka, har gobe Shehu a haka yake. Ko kai ne hasidin za hasada, ba yadda za a ambaci Shehu Ibrahim baka tuna manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Alaƙa mai ƙarfi ce. Babba ce, ana cewa Shehu Ibrahim annabi kawai. Shi sa za ka ga da yawa wasu ma za su ce su ba ɗariƙa suke ba, ba ruwansu da zancen ɗariƙar Tijjaniya ko wani abu, amma wannan bawan Allah mutumin Kaula Shehu Ibrahim ɗin nan suna tsananin sansa, sun yi fana'i cikinsa saboda kawai tsananin sansa da fana'insa cikin manzon Allah. Shi kuma wanda yake son annabi sallallahu alaihi wasallama, mai soyayyar ma'aiki, kowa sansa yake. Ko masu zagin uzurin da muke musu ƙarya suke yi, hasada ce take sawa, wallahi zukatan suna so, ba zuciyar da ba ta son Shehu Ibrahim.
رضي الله تعالى.
Hasada dai ta sa a yi zagi, a danna ashar, a faɗa abin da aka ga dama, sai mu kau da kai, mun san ƙarya kake. Ai annabi ne. Yauwa, ka dai so manzan Allah kai kallo. Na'am.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzan Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
يداركني المولى.
Ubangiji Allah nake roƙo ya riskar da ni albarkacin wato salatin mu ga manzan Allah ta halararsa.
وقرني أدارك.
Ni kuma na riskar da ƙarni na su ma su samu haɗuwa da usuli da Allah. Haka ko aka yi.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzan Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
وآل.
Da alaye.
وأصحاب.
Da sahabbai.
هدوا.
Da suka shiryatar da bayi.
وتداركوا.
Suka riskar kuma da bayi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
حرف اللام ألف.
Na'am.
زبوري وتوراتي وذلك لم يزل مديه الإمام الهاشمي منتهى العمل. قصوري عن الطاعات يجبر كسره بمدح حمامي فالمحبة لي عمل. قصوري مدين الشام كوس وطيبة وقوله قد تخيا بذكر الذي كمل. أجاوره بكوس بطيبة وأبصره بالنور والقلب للمقل. أحاوره بالمدح والقلم الذي يزخرف أمداه له نهج من وصل. شفيع الورى كل حياتي وإن أمت وذلك حسبي وولي بغية شميل. أيا سيدي نزل الأواتك خير من يجاب إليه البيد يا خير من تحل. فمن مبدأ الكون لم يعل ناقة أبر وأوفى منك يا خير من بذل. ففيك مديه وفيك مطامئه وأرجي غنى الدارين والعلم والعمل. ومغفرة من كل ذنب وستر من تضمن سري والهداية والجزل. وبارك رب العرش في كل ما لنا من أهل وأولاد وكل الذي وصل. وإن لم تداركني فأرشي ساقط فإني قد أكثرت في الذنب والزلل. ولم أرج إلا أن أحمد شافئ لمن قال سطرا في سناه وما عمل. فإن لم يكن قد صح عنك لقد جرى به مثل والأرب ما غيروا المثل.
وإني على ما قد جنيت متيم أسير غرام فالفؤاد بكم قتل. ولم تدم الطاعات مني تكاسلا ولكن لي أزما عليه ولا حول. عزمت على فعل الأوامر تاركا جميع النواهي والفؤاد بك اتكل. وثقت بربي والأمين وسيلتي أزرني غريبا في جوارك قد نزل. عليك صلاة الله ثم السلام وآل وأصحاب قداتي إلى السبل. حرف اللام ألف.
Harafin alif lami Shehu ya ce.
زبوري.
Ya ce kaga zabura na.
وتوراتي.
Da taura na.
وذلك لم يزل مديه الإمام الهاشمي.
Shine yaban ba hashimin dangi, shine zabura na, shine a taura na, ma'ana su ne littattafai na da nake ta rubutu kundi kundi nawa kenan, sai sufanta su don daraja da zabura da attaura.
منتهى العمل.
Shine yabo na wato ainihin gare shi, wannan shine matuƙar nan na kai wato ƙarshen nan na buri annabi Muhammadu.
قصوري عن الطاعات.
Shehu ya ce ka dama wannan harafi ya tare tawaru'u da yawa na Shehu da narkewarsa cikin halara da kasancewarsa ba tsibi ba dabara, kawai sai yadda hadara annabi ta yi da shi. Za ka ji gashi ya fara. Ya ce takaitawa ta an da'a ce daga barin da'o'in Allah wajen ibada.
يجبر كسره بمدح حمامي.
Yujubaru bina'i majhul, ana kulla karayar wannan wato ainihin takaitawa ta bi madhi
Humami.
Yaban nan na bijimi shine annabi Muhammadu.
فالمحبة لي عمل.
Yace kaga soyayya a gare ni ta annabi shi a aiki nawa kawai. Amal ko?
قصوري.
Takaitawa ta, to ai tun daga soyayya ne aiki kawai. To kusuri an da'ati ai babu kim yujbaru kasru, an gama kulla, babu tawaya a ainihin da'ar Allah. Akwai abin da Allah yake so a yi masa kamar soyayya manzal?
نعم.
Na'am.
قصوري.
Yace
مدين الشام.
Yace wato tanguna kuma shine birnin nan na Sham.
كوس وطيبة.
Shine Kusu da Ɗaibatu.
وكوله قد تخيا.
Yace kaga Kaulaha kuma hakika ta haya tana rayuwa kullum, tana ɗaukaka, tana haskaka.
بذكر الذي كمل.
Da sababin ambaton wannan da ainihin kabul ya cika, shine annabi Muhammadu al-insanul kamilu.
أجاوره بكوسا.
Ina makotaka da shi bi kusa, ina kusa.
وهو بطيبة.
Alhali shi kuma yana ɗaiba can Madina, ni ko ina nan kusa wajen gonar ko. Yace ina makotaka da shi, muna tare da shi.
وأبصره بالنور.
Ina gano annabi, ina kallonsa bin nuri da haske.
والقلب للمقل.
Da hasken soyayya, wal qalbi da kuma zuciya da haske da ganin annabi. Lal muqal, ban ce da ƙwayar ido kuru-kuru ba, a da hasken zuciya da hasken soyayya ina nan ina hango shi. Tafiya ake yi. Ka gani a lokacin ana rayo annabi, a yi mafarkin annabi, a gano annabi, a shiryo hangan annabi. Shehu in yana khiyalin ganin annabi sai an taɓa shi, har aka zo kuma ana ganin sa ido da idan ko har aka zo aka ga manzon Allah, aka kuma ci gaba da ganin sa haka. Haka dama lamarin Allah yake, har ta kai da kansa yake cewa ra'aytu rasulullahi jaharan waya qazata, ko ra'aytu rasulullahi ko jada annani ra'aytu rasulullahi atani bil manaihi, ko amma ka hajji yawm al-hayfi bil hayfi min mina jiharan atani al-mustafa bil manaihi, ya gan shi kuru-kuru kuma daga nan ila.
أهاوره بالمده.
Shehu ya ce ina hira da manzo Allah bil madahi da yabo.
والقلم الذي يزخرف أمداه.
Da alƙalami wannan da yake ƙawata yabanni na gare shi.
له نهج من وصل.
Tafarkin nan na wanda ya sadu zuwa halaran manzo Allah ya tabbata gare shi.
شفيع الورى.
Ya mai ceton talikai Annabi Muhammad.
كل حياتي.
Na roƙe ka zama mai taimako gare ni cikin rayuwata.
وإن أمت.
Kun ɗin nan na isti'ana ne. Annabi ka taimake mu. Mu ma mu mun yarda.
Shehu.
Dan taimakonsa taimakon Allah ne. Yawwa, ka zama mai taimako gare ni cikin rayuwata.
وإن أمت.
Zama mai taimako gare ni ya Rasulallahi ko da na mutu.
وذلك حسبي.
Wancanan ka samun taimako daga hadararka ya Rasulallahi shine maishina.
وهو لي بغيتي شميل.
Wannan ko samun taimako daga gare ka shine ya tattara dukkanin bukatata da burina. To kaga wa in amut, ka zama mai taimako gare ni. Don taimakon annabi ba sai kana da rai zai tsaya ba. Kaga bayan kama a taimaka kuma Allah ya kare gashi. Sannan kuma can a mata a can lahira kuma taimakon da ya sa Allah kai mana haka nan albarka.
أيا سيدي.
Ya shugabana.
نزل العواتك.
Ya ɗan atukoki, ya Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su ne 13 nan ko? Mun faɗe su, an faɗe su. 10 ammominsa ne na ɓangaren gidan ainihin Hashimu ne. Uku kuma halolinsa ne na ɓangaren gidansu, wato ainihin Nana Amina ne. To saboda haka tun daga Atikatu bintu Huzail, Atikatu bintu Mudlaj bin Murra, Atikatu bintu har zuwa ƙarshe, su 13 ne, dukkaninsu iyayen annabi ne mata. Kowanne yana iya ce annabi yana cewa shi ɗanta ne, kuma kowace tana cewa ita babarsa ce. Dangi ne na kirki masu mutunci, Allah ya ƙara musu yarda.
آمين.
To shine ake wa annabi alkunya da cewa ɗan atukoki. Kana da mama mama ta ɓangaren uba mai suna Atika 10, akwai kuma mamanka ta ɓangaren babaka uku. To shine Annabi Muhammadu, shine yake da dangi iyaye Atika, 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 Atika har 13. Shi sa ake ce masa ɗan atukoki, alkunya annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Najalal awatiki, ɗan atukoki. Mufrad awatik jam'u atikatin, in kuma shine mufradin, amma awatiku shine jam'in. Shi sa aka ce najalal awatiki, ɗan atukoki. Ma'anar atika, mace mai daraja a bar kwabawa da ƙamshin girmamawa. A ƙa'ida da za a ce ga wata yarinya sunanta Atika, to kawai tana zuwa maji bilis ƙamshi ya buɗe mu saboda girman daraja Atika. Shine abin da Larabci yake nufi da Atikatu.
Na'am.
Na'am. To Annabi Muhammadu ne ɗan atukoki. Ana neman istigasa da shi ne ake masa kirari, ake girmama shi da jingina shi da majinginarsa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Khayra man yujabu ilayhi albidu.
Ya fiyayyen wannan da ake yanke jejijjika zuwa gare shi.
Ya khayra hal.
Fiyayyen wanda ya saukar da wani duk da wani tafiya da za a yi, duk wani daji da za a yanke a yi tafiya a duk duniya, kai da akwai kilomitas ma na lahira da za a lahira ba wata tafiyar da take da darajar da za ta kai a tafi wajen manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine fiyayyen wanda ake kece wato jeji a tafi wajensa ziyara, shine Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Khairu man jabu ilaihi albidu.
Na'am. Fa min mabda'il kaunaini.
Tun daga mafaran nan na kasantattu.
Lam ya'lu naqatan abarru.
Babu wani wanda ya hau kan taguwa ko raƙuma a barru mafi alkhairi.
Wa Aufa.
Wa Aufa mafi cika alkawari.
Minka.
Kamar ka. Babu wani wanda ya hau duk wani abun hawa. A an sa naƙatu ne domin ita ce annabi ya hau. To da duk jirgi da mota, duk wani wanda ya hau jirgi a duniya ba wani mafi alkhairi kamar manzon Allah.
Sallallahu alaihi
In mota ne, wanda duk ya hau mota ko duk wanda ya hau babur ko keke ko jaki ko doki, kai duk wani abun hawa, ba wani wanda ya hau wani abun hawa Da ya kusa ko ya kai ga alherin manzon Allah.
Sallallahu
alaihi wasallam.
To in ma ka huta ka ce shine khairu man wada asara, shine fiyayyen wanda duk ya taka ƙasar, ba ma abin hawa ba da ta taka ƙasar, to ƙasar ma duk wanda ya taka annabi ne mafificinsa alaihi salatu wassalam.
Ya khaira man bazal.
Ya fiyayyen wannan i baiwa da gwaɓa da gwaggwaɓa.
Fafika madihi.
Cikinka ne yabona yake.
Wa fika matami'i.
Maɗan na samun alheri cikinka ne ya Rasulallahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa arju gina darain.
Ina ƙaunar samun wadata ta gida biyu, duniya da lahira, daga wajenka.
Wal ilma.
Ina ƙaunar samun ilimi daga gunka.
Wal amal.
Da aiki da ilimin. A bani ilimi, a bani aiki da ilimi.
Allah.
An kuma bashi, mu ma a ba mu ya Rasulallah. Wadata gida biyu kuma duka an ba Shehu. Allah mu ma ka ba mu dan albarkar manzon Allah. To duk wannan abin da Shehu ya ƙaunata daga manzon Allah ne. Allah kuma ya bashi ta hannun manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa magfiratan min kulli dhanbin.
Ina ƙaunar samun gafara daga barin dukkanin zunubaina daga wajenka.
Wa sitra ma tadammana sirri.
Ina ƙaunar samun suturci abin da zuciyana da abin da yake na ɓoye na aikata, in samu suturarsa.
Wal hidayata.
Ina ƙaunar samun shirya.
Wal jazal.
Da gwaggwaɓar baiwa kuma daga gare ka. Abin duk wannan sannan kuma a gwaɓaɓa mun baiwa. Allah kai mana haka.
Amin. Wa baraka rabbul arshi.
Ubangijin al'arshi, na roƙe ka dan albarkacin manzo Allah.
Fi kulli ma lana.
Ka yi albarka cikin duk abin da yake gare mu, duk abin da yake namu ne. Fi kulli malana. Kaji saboda shafaka da tsananin ƙaunar Shehu da mu, bai ce wa baraka rabbul arshi fi kulli maliya ba, sai ce fi kulli malana. Mu alul fairati Tijaniya, mu sahabbansa, almajiransa, ko dukkaninmu baki ɗayanmu ya roƙan mana Allah kai mana albarka cikin abin duk da yake namu ne ka ba mu shi. ‘Ya'ya ne kai musu albarka, masoyanmu ne kai musu albarka, almajirai ne kai musu albarka, malamanmu ne kai musu albarka, dukiyanmu ne kai mata albarka, matanmu ne kai musu albarka, jikokinmu ne kai musu albarka, gonakinmu ne kai garinmu ma kai komai da ka ba mu Allah kai masa albarka. Allah kai mana haka.
Amin.
In abu da albarka shi da yake da kyau fa.
Shehu.
Duk yawan abu, duk girmansa, in ba albarka zero ne. Shi sa kullum ake neman albarka, tare da cewa wasu yawan abu suke nema. Ya za a yi a ce ina da shi na samu, kai ta samu, in ba albarka ka samu, ka samu, ka samu, ka samu iska. Sai mai albarka shi ne ake so. Ka ɗan samu ɗan kaɗan mai albarka sai ya wadace ka, ya wadaci wani. Amma wani yana nan ya tara, ya tara, ya tara, ba albarka, shi kankin kansa ma bai ji daɗin ba. Ilimi ne haka, a'a kuɗi ne haka, ko ma me, in dai Allah bai sa wa abu albarka ba to kawai an shiga wahala.
Gaskiya.
Ya ishe mu duk misalan da Shehu daidai ya mana. Ka gani, in ka dubi yanzu albarka za ta nuna maka a fili albarka take, ba ta ɓuya. In dai da albarka sai ta bayyana. Mutum kaga za ka ɓoye kana da kuɗi, ba wanda zai san kana da su. Za ka ɓoye ilimi, ka ɓoye kamar baka san komai ba. In ba ka fito ka yi magana, ka karantar ko ka koya ko sai a gane. Shi ne Laraba suke cewa mutum ya ɗaga harshensa, ana ake gane waye shi. Harkar kuɗi ma kana da shi yanzu sai a zo ana neman wanda zai biya kuɗin gyaɗa ₦5 kai shiru. Wani ya sani? To amma ita albarka in kana da ita ba ta ɓuya. Duk inda ka kai da ɓoye abu, in dai Allah ya maka albarka, shine Hajiya take cewa ita albarka ba ta ɓuya. Mai albarka ko bai je waje mai kyau bai je gindin kwata waje mara kyau ya ɗan kwanta ya nuna shi ba komai ba ne, da mutane sun kalle sai sun gane wancan mai albarka ne. Shi sa ake so a tsaya a nemi albarka. Kuma albarkan nan Shehu ya faɗa mana innal barakata tushtara.
Ana iya yin fatahin komai a ba mutum kyauta. Ilimi ne ana iya ma kana bacci ka farka ma ka ji ka san komai. Yanzu yanzun nan kana nan Allah sai ya tunkuɗo wani falala ka ji ɗaya ka miliyoniyance. Duk ana haka. Amma albarka sai ka tashi ka nema ko an neman maka. Duk wanda ya zauna ya ce ba zai yi hidima ba, ba zai nemi albarka ba, to rayuwa zai yi ya gama a banza, bayansa ta sha wahala. Albarka neman ta ake. Komai ita albarka an ta samu, to arzikin gidan baya karewa. Za ka gane albarka ba yawa ba ne. Don kar ka ce kai sai ka samu dubu kaza za ka je ka yi hidima. A'a, ai hidima ba sai da kuɗi ba. Kyakkyawan zato da kyakkyawan niyya da nuna falala da nuna bi da yi don Allah, ta nan ma sai ka samu albarka da kiyaye alfarman masu alfarma. A nan ne za ka shigo gari, duk duniyar da ka shiga za ka je ka samu garken shanu, za ka samu garken awakai, za ka samu garken dabbobi da raƙuma. Saboda me ya janyo haka? Kuma kullum yanka su ake, ba garin da babu mayanka. Yanzu yau Allah kaɗai ya san raƙuman da aka soke aka yanka a abbatuwa. Allah kaɗai ya san shanun da aka yanka da tumakai. Amma da za ka fito gobe za ka ga kamar ba a yanka ba, an kuma kawo wasu gasu nan sababbi. Ta wani mai sai da raguna, Allah ya ji kansa, ya same mu muna karatu wajen malam, ya ce akara muka Allah ka sai ragon nan. Ba saƙon ba ne, sabo ne, ba taɓa yanka shi ba. Malam ya ce o'o, ba a taɓa wato yanka shi ba. Allahu akbar. Dama kuna sai da yankakke ne. Ya ce yara can suna sayarwa, amma mu wanda ba yanka muke sai. Malam ya ce kai, wannan ragon na saye shi, wancan shi an taɓa yanka shi ne? Ya ce wallahi malam zan rantse maka da Allah shi ma ba a taɓa yanka shi ba. Sai malam ya ce to a kawo su duk ya siya. Aka siya a lokacin fa ₦6. Sai wannan dai za a babban nan zai ₦3 da sile 5, wannan kuma ₦2 da sile 5. Aka karɓi ragunan nan aka yanka kuma muka ci muka ci gasasshe. Shehu Abdulmajid. To ka gani? To albarka. Amma yanzu kare da bai da albarka, mage ba ta da albarka, ɓera bai da albarka. To dukkaninsu in suka zo haihuwa, ‘ya'ya suke haifa da yawa. Ana samun karya ta haifi ɗa 20, 10, mage ta haifi biyar, shida, 10. Ɓera ko sai ya feso ɓera. ‘Ya'ya da yawa. Amma da yake su ba su da albarka, yanzu duk duniya yau aka ce ka je ka nemo mana garken kare, an haɗa ka da aiki. Ko garin kulawa ka je ba za ka samu garken kare ba. Garken maguna babu shi saboda ba albarka. Amma saniya ɗaya take haifa. In saniya ta haihu ɗaya, zai yi wuya ka samu saniya ta haifi 'ya'ya biyu. Idan ko kai mai kiwo ne da ka san abin da kake, in saniyarka Allah ya sa ta haifi 'ya'ya biyu ko, to in dai ta haifi 'ya'ya biyu dan lafiya, maza ka yanka ta ko ka sai da ita. Zai yi wuya ta kuma sati da rai. Ɗaya take haifa ta ci gaba da rayuwa, ta kuma samun ciki ta kuma haifa. Amma ta haifi 'ya'ya biyu gaba ɗaya, sai dai abin da Allah ya so, yana wuya ta daɗe ba ta mutu ba. In saniya ta haifi 'ya'ya biyu, ƙila za ka iya zuwa ka same ta lafiya lau, ka same ta kawai a kwance ta mutu. Amma ɗaiɗayan nan da take haifa, duk duniyar da ka je akwai garkenta saboda albarka. Ka gani? Haka nan za ka ga tinkiya ko akuya ta haifi biyu, kaɗan za ka samu ta haifi uku, wata ɗaya ma take haifa. Amma duk inda ka je haka raƙumi. Duk inda ka je ka ga wani garken raƙumi, in ka ga yawan sai ka gudu. Kuma ɗaiɗai suke haifa.
Kuma ana samun ma a cikinsu irin yadda ake samu a mutane, wasu ma ba su haihuwa, ana samun aƙimai. To mu dai abin da muke roƙo addu'a shehun nan, Allah ka saka da mu.
آمين.
Wa baraka rabbul arshi fi kulli malana. Idan albashi kake ɗauka, in ba albarka ba za a san kana, kai ma ba za ka san kana ɗaukan albashin ba. Ko kana yin ritaya, dama mara albarka kake ci, ka rikirkice, ka gigice, ka tsofe, ba ka riƙe annabi da kyau ba. Amma ko da naira goma goma ake baka duk wata, ka shekara 35 kana aiki, ka gama, ran da ka huce sai a yi maka barka, ka gama lafiya, ɗan abin da ka tara kuma ka fito ka ci abinka, ba ka da albarka kenan. Amma an niƙe ba albarka. Albarka ake nema, shi sa an ka samu ɗan kaɗan, ka samu ka yi nema albarka, ka ba Allah da manzansa a ciki, yayin da ka cinye naka sai abin ya dawo. Amma idan kai cinye dune, kai ta ci ba komai. Akwai ranar ƙin dillanci. An ce ranar da hular sarki ce ko? Ta ɓata. Amma ai sarkin an ce mai hikima ne, ya kama ɓarawon. Rigar sarki ce ta ɓata. Aka ce duk dillalai a kamo su. Ko rigar ta je hannunsu. Wannan sarki shi ko hularsa ce aka sace masa, hularsa mai layu ta dafa insa. Hankalin sarki ya tashi. Wannan ko yaƙi za a je wannan hular ita ce. In ya sawo ta duk gari kwarjininsa ake gani. Aka sace hular nan. Kwana 7, kwana 10 sarki ya tada hankali. Aka ranar ya ce duk gari yana kiran kowa. Aka taru a fada aka cika. Kai wa gaba suka taru. Ka san so da yawa marasa kunya su suke yin gaba-gaba. Ko a gida, a makaranta, ɓarayin su ne ai a gaba-gaba. Duk inda ka sani, ko ofis ne, masu sata su ne 'yan gaba-gaban. Mutanen gari duk aka taru. Da yake sarkin mai balaga ne. To a wannan taro zai ce wa ya ɗauka masa hula ne? Ta wata rana a aji aka ɗauke littafin wani, sai ana karatu, sai mai littafin ya tashi, ƙisatin fi ƙisatin kenan. Sai ya ce, ina an ɗauke littafi, zai ce to bismillah, yi tambaya. Jama'a dan Allah wanda ya ɗaukan min littafi, duk wanda ya sata min littafi, dan Allah ya fito min da shi. Sai malam ya ce, ai nan ba ɓarawo. Ya za ka yi wannan magana a nan? Ai ba haka ake ba. To malam sun ɗauke mun tun ɗazu nake nema, har muka dawo daga break ba a dawo da shi ba. Sai ya ce a'a, nan dukkanin ku ƴan kirki ne, ca za ka yi inda wanda ya ari littafi na ya miƙo mun. Sai ce, sai wanne ya ɗauka ya ce, ba na mancewa, yara su ma muna yara. Sai ya ce, wallahi kuwa, akaram kallah rabu da shi, daga ara na fa na duba gashi nan. Ka gani? To sai sarki ya ce, jama'an gari na tara ku ne dama saboda in sanar da ku wani abin da aka yi mun ya same ni na sata da aka yi mun ban ji daɗi ba. Dama na tara ku ne in tambaya, in tuhume ku, wane ne ya sace mun hulata? To kuma da yake ɓarawo bai da kunya, sai gashi na kirawo ku duk kun taho, kuma gashi nan ya sawo hular ya zo da ita, ina kallonsa. Sai haka. Wato taso, taso. Taso, taso. Jama'a kowa ya tafi, an sallame. Aka sarki ya sa aka kama shi da dogarai, a je gida, aka je gida, aka ɗauko hular sarki. Shi ɓarawon ya sani. Kowa ɓata ya sani, kowa gyara ya sani. To Allah kai mana albarka.
آمين. من أهل.
Na daga ahalanmu ka sa musu albarka.
وأولاد.
Da kuma masoya. Ahalu ɗin nan fa sun haɗe masoya da mata da almajirai da duk wanda suke tare da kai cikin soyayya, ahalu kenan. Ko matarka ce in ba ta ƙaunarka, ba ta cikin ahalinka. Ko ɗanka ne in baya ƙaunarka, baya son ra'ayinka, baya cikin ahalinka. Me yasa Allah ya ce da Kan'ana da Annabi Nuhu, innahu laysa min ahlik, baya son uban. To shi sa Shehu ya fara da ahalu saboda tarewar Ahalu ta tara abubuwa da yawa. Sannan ya ce wa wa auladin da yayaye ai suna cikin ahalun, haka kuma ambatansu itina annabi sha'anihim.
Wa kullin lazi wasal. Na'am.
Tsananin kulawa ne da sha'anin 'ya'ya bayan suna cikin ahalu, kuma kaga sai kuma ambatansu.
Wa in lam tudarikni.
Wa alin wa auladin da 'ya'yaye wa Wasal da duk wanda ya sadu da mu yana mai neman soyayyenmu da albarkanmu, Allah ka yi albarka gare shi.
Wa kullin lazi wasal.
Almajiranmu na kusa da na nesa suka sadu da mu suka karɓa a gunmu, to inda duk suke Allah kai musu albarka, Allah kai musu albarka.
Amin.
Na'am.
Wa in lam tudarikni.
Idan baka riskar da ni ba ya Rasulallahi, Gadona kuwa zai zama ya zamanto kayayye karyayye.
fa arshiya saqitun. Fa inni qad akthartu fi dhanbi.
Domin ni hakika na yawaita cikin aikata zunubi da kuma tuba-tubai kullum ina aikatawa.
Wazzalal. Wa lam arju.
Ban zama ina ƙaunar
illa anna Ahmada shafi'un.
Komai ba face kawai Annabi Ahmadu ya zama mai ceto gare ni, shine abin ƙaunata. Ba ni da wani madafa a duniya ko a lahira, ba ni da wata mafaka, Annabi Ahmadu kawai nake ƙauna ya cece ni. Allah ka sa ya cece mu.
Amin. Liman qala satran fi sanahu.
Dama shi mai ceto ne ga wanda ya faɗi sadara ɗaya tak cikin yabansa.
Wa ma amil.
Ko bai aikata komai ba, inda ya yabi manzo Allah an haye. Eh, wannan nassi ya tabbatar da wannan.
Fa in lam yakun qad sahha anka.
Ko da dai hakika abin ya inganta gare ka, haka lamarin yake.
Laqad jara bihi masalun.
Annabi ya faɗa min madahani lau bi baitin ko kuntu lahu shafi'an yawmal qiyamati. A wata ruwaya ta bai haɗi ce man madahani walau bi baitin kuntu lahu shafi'an wa shahidan yawmal qiyamati. Wanda duk ya yabe ni ko baiti ɗaya tak ya yabe ni da shi a duniya, shi ya tsara baitin, a diwani ya ɗauka ya karanta don yabo ga Annabi, ko ishiriniya ya karanta, ko wasu bayan Allah suka yabo ya karanta, to Annabi ya ce ni zan zama mai ceto gare shi ranar alkiyama, kuma zan yi shaidarsa gaban Allah cewa mai imani ne.
Allahu akbar.
Annabi ya tsaya gaban Allah ya ce wane mai imani ne, me ya saura?
Wow.
Gani? Min madahani law bi baitin kuntu lahu shafi'an yawmal qiyama, ruwaya farko ke. Ta biyu man madahani da walau bi baitin kuntu lahu shafi'an wa shahidan yawmal qiyamati, shine Shehu yake nufi.
Na'am. Laqad jara bihi al-masalu.
Hakika misali kuma ya gudana bihi da shi wajen yin baiwa a sababin yabon manzo Allah.
Wal urbu ma ghayyaru al-masal.
Larabawa kuma babu ba su gayyara misali ba, su jirkita misali ba. Abin da yake a misalce a yaren Larabci da aƙidar Larabawa da halinsu, in aka yi yabo suna yin baiwa. Shine shi karin maganar na Larabawa cewa aka yi al'urbu iza muduhu bazalu wa iza bazalu jazalu. Ko Larabawa idan aka yabe su suna kaurara baiwa, ko idan an yabe su suna yin baiwa, idan sun tashi yin baiwa da sababin yabo suna kaurarawa. To Annabi Muhammadu shine shugaban Larabawa. Mudihul urba hum yajzalu wa in bazalu bazluhum jazla. Inda suka tashi yabo, wanda aka yabi Larabawa to suna yin baiwa, in sun tashi yin baiwa kuma gwaggwaba suke yi. Ya Rasulallah, muna ta yabanka, kana ta ba mu, kai ta ƙara mana dan albarkacinka.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Fatiha, salatul Fatihi.
Fatiha, salatul Fati.